Faɗuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Wannan shine abin da ya rage wasu domin cimma mafarkin adawa a wannan kakar, sun ga ƙarshen wasu a kofin zakarun nahiyar Turai. Wa tafiyar Gunners a wannan kakar a gasar zakaru da gasar cin kofin Premier. Rashin nasara a filin wasa na Etihad ba bakon abu ba idan muka ɗauko lissafi tun daga lokaci mai tsayi. Wasanni guda 20 da aka fafata a gasar cin kofin Premier tsakanin Arsenal da Manchester City, za mu iya cewa guda biyu kawai Arsenal ta samu nasarar doke Pep. Idan muka ɗauko lissafin filin wasa na Etihad, har yanzu Arsenal bata doke Pep ba a gasar cin kofin Premier idan muka ɗauko. Banda sauran mabambantan gasanni na cikin gida, domestic cup kenan. Iya gasar cin kofin Premier, daga lissafin gwabza tsakanin Arsenal da Pep, za mu iya cewa har yanzu ba a samu damar doke sa ba, unbeaten ɗinsa ya ci gaba da tafiya. To amma rashin samun maki 3 a filin wasa na Etihad hakan bai da alaka da an rasa baki ɗaya, sai dai yanzu idan muka ɗauko tamburan muka faɗa cikin Hausa, wasa farin girki, yanzu ne sabon salon zai fara. Ƙarin matsin namba daga magoya baya, cimma mafarki, fatansu shine a kawo ƙarshen kishin da ke damunsu na shekaru 20 da a gasar cin kofin Premier. Idan sun rasa gasar zakaru, ba bakon abu ba a tarihin ƙungiyar, ba taɓa ɗaukar wannan kofin ba, wannan ba zai zama babban ciwon kai ba. Amma mafarkin shine ya za a yi a tsira da gasar cin kofin Premier. Har yanzu da dama, idan Pep ya samu nasarar karɓar maki ukun wasan kwantansa, sai ya kasance daga batun maki 70-70 ga kowace ƙungiya tsakanin su a yantakin wasannin da suka rage. Wasanni guda biyar ɗin da su zama abin kallo, ina makomar Arsenal wajen dole mu doke kowace ƙungiya wadda ta biyo kan hanyar mu? Za a fafata da 'yan London guda uku, West Ham da Crystal Palace, ko haɗa har da Fulham a ciki, duka London derby ne, amma Arsenal abin duba cikin lissafin shekaru 3 zuwa 4. Babu wata ƙungiya a London da ke iya ɗaga mata hannu, da haka wannan ba zai zama babban ƙalubale ga wajen Arsenal ba, sai dai mu yi duba da sauran ƙungiyoyin wa Crystal Palace ko da ya kasance tana ciki. Domin Arsenal ta fito ƙarara ta mamaye duk wani ƙoƙari da ke fitowa daga London. Su ne waɗanda ya kasance suna ɗaukan maki akan kowace ƙungiya idan aka zo London Derby wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea wancan shekarar ma. Har da ƙwallo biyar a cikin raga aka saka musu. Wannan shekarar babu wani katabus, wa Spurs Arsenal ta doke ta, ku haɗa har da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Palace daga kashin farkon haɗuwarsu ta farko idan kun tuna. Ƙungiyar da ke da tauri, wasannin guda biyar ɗin da suka rage wa Arsenal za su kasance abin duba, ina makomar Arteta wajen ɗaga kambun gasar cin kofin Premier. Wasan City a Etihad da sun doke su, salamar zuci wa magoya baya da 'yan wasa da tunanin cewa mun samu kyakkyawar damar fitar da daidaiton da za mu iya samun damar lashe gasar cin kofin Premier har zuwa wasan ƙarshe idan ya kasance lissafin bai ƙwace ba. To amma yanzu ba mamaki irin 'yan shekarun da suka gabata baya, domin shi kansa Pep ɗin ya fuskanci wannan ƙalubalen, sai a wasan ƙarshe yake samun dama ya lashe gasar cin kofin Premier. Ba mamaki a wannan lokacin Premier League Arsenal za ta iya kasancewa zakarin gasar a wasan ƙarshe idan lissafin ya tafi. Kai wataƙila ma goal advantage shi zai iya ba damar ɗaukar wanda zai ɗauki kofin idan ya kasance Pep shi ma bai faɗi wasansa ba. Abin duban a nan shine matsin namba da tunanin ya makoma za ta kaya. Kiɗimewa da ƙarin ruɗu da 'yan wasa za su samu, suna buƙatar ƙwarin gwiwa daga magoya ba da shi kansa mai horaswa. Lissafin falsafa zai aiki a nan idan Arsenal ta haɗa wasu abubuwa guda uku wanda suke tabbatar da ƙungiya ta ɗauki kofi. Bari ku ji su, sannan sai in ƙare da batun idan muka ɗauko da individual performance and the consistency. To a wannan shi ke taimakawa tawagar ƙungiya da kuma tabbatar da system ɗin da mai horaswa ya gina. Idan 'yan wasan kai kasance suna kan performance mai kyau, consistency da ya kasance ya ɗauko asali tun da kakar da ta gabata, idan ya kasance in streak sun ɗora da abin da suke, wannan shine abin san barka. Abu na gaba shine system, game plan. Wane irin tsari kuke da shi, possession style ko kuma quick counter? Mafi muhimmanci shine ka gina ƙungiya kan tsarin da zai kasance tana iya doke abokan hamayya. A wannan lokacin zamu ce Arsenal suna da wannan 1 and 2, plan A and B kenan. Idan A ta rasa, sai a koma B. Abu na gaba mafi muhimmanci shine good managerial system. Idan na faɗa a turance, sai in dawo in faɗa a Hausa. Tsarin gudanarwa ta jagoranci mai kyau wa mai horaswa wanda ya kasance yana cike da falsafa, wayo da dabarun yaƙin da zai kasance ya tabbatar da nasara, surkullen samar da sauyin da zai kasance ya canja wasa. A wannan gaba nan suka fi samun tuntuɓe wa Mikel Arteta, wasu da suke ganin shine matsalar mu, dole shi muke buƙata ya kasance ya abu na tunani, amma idan an zo wasannin da zai kasance an fidda kunya wa Arteta, sai ya kasance ya fito da kuskure. Wasu cewa suke har yanzu sauransa. To amma dai ya riga ya fita daga matakin da aka ce masa ƙaramin mai horaswa. Idan ba za ka kai shi mafi kololuwan maleji ba, to sai ka ƙyale shi a yan tsaka-tsakiya. Wanda ya fiye skill a chemistry na san zai gane haka. Arteta dole yana buƙatar ya nutsu. Idan ya kasance managerial system ɗin Arsenal ya tafi a daidai, performance ɗin 'yan wasa an tabbatar da an riƙe sa, domin gajiya ta fara fitowa sakamakon ciwo na taɓa ƙungiyar, duk da cewa babu wasu 'yan wasan suna rasa maki idan muka ɗauko lissafin wasanni biyar ɗin ƙarshe wa Sporting CP da suka doke a gasar zakaru. Kawai wannan shine wasa na biyu ma kunnen doki aka yi, babu ci.
Wasa na farko ne Kai Havertz ya ba su ƙwallo ɗaya mai ban haushi daga can Portugal ɗin, sai kasance sun samu nasarar kashin farko. Haka suka yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth, abin takaici da abin ban mamaki a gabar da ya kasance babu uzuri a yada maki. Gashi nan sun je filin wasa na Etihad, to da wannan ba wajen da suke karɓo maki ba ne ba idan muka ɗauko lissafi tun daga shekarun baya. Rodri fa bai taɓa yin rashin nasara ba against Arsenal a gasa ta Premier idan muka ɗauko lissafin wasannin Premier League. Haka zalika shi ma Pep, Arsenal bata taɓa doke sa ba a filin wasa na Etihad tun karɓar horaswar da ya a matsayin jagoran ƙungiyar na ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City. Me abin mamaki idan ya kasance Arsenal ta faɗi? Na sha maimaitawa, dole Arsenal tana buƙata ta doke Pep a filin wasa na Etihad domin ta tabbatar da kanta a matsayin zakaru na gasar Premier. Ba wai ina batu kawai su ɗauki kofi bane, a'a, ina so shi Arteta ne proving irin quality ɗin da kuma ingancin da ƙungiyar take da a wannan kakar da zai kasance sun doke Pep domin kare wannan tarihin na ba su taɓa zuwa filin wasa na Etihad sun karɓo maki uku ba. Dan me yasa ba zai doke su a can ba? Idan ya doke Pep a nan, sai ya tabbatar da cewa tabbas shine zakara a wannan kakar. A wannan lokacin sai ya kasance mun alakanta akan da sa'a, sai mu jira mu gani waye da sa'ar, Manchester City ko kuma Arsenal, wane ne zai tsira da gasar cin kofin Premier? Tambaya a teburin fara'in kan da Gunners sun shiga cikin kiɗimewar da lissafin su ya fara ƙwacewa, wasu ma naga sun fara rufe bakin su sun yi shiru. Kwanakin baya Arsenal suke sharafi a musu ƙungiya mafi kyawu a Europe, har yanzu ma haka batun yake, ba za a ƙwace wannan ba. Sai dai ya kasance sun samu tuntuɓan da zai zama ƙalubale wa Bayern. Saura wasanni guda huɗu a Bundesliga, sun riga sun zama zakarun Bundesliga a kofin zakarun nahiyar Turai da sun tafi da shi. To daga nan fa wannan kambun na Arsenal sai ya ƙwace na kasancewa ƙungiya mafi kyawu a Europe. Wasu ƙungiyar ƙwallon kafan ta Bayern da suka samu damar ɗaukar kofuna biyu manya. Wa Arsenal ba mamaki yanzu falle ɗaya ce. Falle ɗayan ma kila wakala a FA ya kasance lissafin ya ƙwace wa Community Shield zaman ba a wannan batun. A Carabao ya yi watsi da damarsa. Mun ga irin abin da ya faru, abin takaici wa Southampton. Abin duban a tanan shine idan an dawo gasar cin kofin Premier, ya makomar Arsenal za ta kasance, abin duba da kuma tunanin yadda lissafin su zai kai a kofin zakaru. Daga nan sai mu ɗauko lissafin wane ne best a yankin Turai. Arsenal za ta ci gaba da riƙe wannan kambun zuwa wannan lokacin dai abin da takaici. Da irin consistency da suka ɗauko tun daga farkon kaka, doke manya-manyan ƙungiyoyi da kuma lashe manyan wasanni, karya tarihi mabambanta da kuma kafa record mabambanta sababbi da kuma tsaffi. Bayan Arsenal babu irin ƙoƙarin da bata yi ba, mai tsaron gidan Raya babu irin clean sheet ɗin da bai ba, amma alakanta sa da mafi kyawun mai tsaron gida a kaka guda a gasar cin kofin Premier. Haka zalika 'yan wasan gaban su irin su Gyökeres da ake ganin ba samar da ƙwallo ba, amma idan ka ɗauko GA goal and assist ɗin contribution ɗin da ya kasance ya samar a Arsenal, sai ka ga shi ma ya taka rawar ku zo mu gani wa Kai Havertz, da kasancewa farkon kaka babu shi. Amma dai akwai irin su ɗan wasan da suka bada gudunmawa wanda suka shigo ƙungiyar daga baya, irin su Eberechi Eze, da irin kyakkyawar rawar da yake taka. Ba dalili canjin da aka yi a filin wasa na Etihad, sai ne mamakin me dalilin yin wannan canjin wa Arteta da ya kasance Eze ya fita. Duka dai daga lissafin Gunners a wannan kakar, ina makomarsa a gasar cin kofin Premier? Idan Pep ya doka kwanton wasansa, zai kasance idan ya yi nasara maki 70 wa Arsenal, maki 70 wa Manchester City. Dan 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 dan, ana dara ga dare yayi, lallai kam dare yayi, lokacin yanke hukunci yayi, lokacin sanin makoma yayi, lokacin cimma mafarki yayi, lokacin ƙwace dama yayi a gasar cin kofin Premier da sauran kallo.